Akan wannan, ku ji abin da ya faru saboda ku kiyaye kuma ku kula da irin wannan, kar ku bari ku yi shi a gidajenku, kuma kar ku bari a yi muku irin wannan wulaƙanci. Mutum ne ya zo neman yarinya, bai samu ya aure ta ba. Aka samu rashin jituwa da iyayenta, uwarta ta hana a yi auren. Ya ji haushi, ya tafi garin toyinsa da rayuwarsa. Yarinya dai Allah ya kaddara dai bata yi aure ba. Sai ya sake dawowa, ya ce shi fa yana son sai ya aure ta. Shi ne ya bi duk hanyoyin da zai bi, ya sa aka je aka ba wa uwar haƙuri cewa tun da dai gashi yarinya ba ta yi aure ba kuma yana son ta. Ita kuma yarinya ce, tun da uwarta ba ta so, ita ma ba za ta bi shi ba, kuma daman ba wani son ta take ba. Aka ce ki haƙuri ki aure shi kawai. Kun san ana irin wannan aure, a ce yi haƙuri ki je ki aura. Ita ma uwar ta ce to a je a yi. Ashe ba ya zo ne da niyyar ya aure ta saboda Allah ba ne, ya zo da niyyar ya wulaƙanta ta ne. Sai ya ce daman ya yi alwashin sai ya aure ta, ya yi alwashin sai ya aure ta ko uwarta ba ta so. Daman ya faɗi wannan, kuma yau gashi ya aure ta. Abun mamaki malam, auren da aka yi bai zo fa iganta ba, bata gan shi ba. Yana wata ƙasa, ita ma tana wata ƙasa. Sai da ya sa, tunda yana da kuɗi, ya sa aka ɗaura auren. Bai zo ba. Yaushe zai zo, yaushe zai zo, yaushe zai zo, bai zo ba. Ana ta jira, bai zo ba. In ta yi magana sai ya ce ki jira. Yarinya ta ɗebi shekaru ba miji, ba ta gan shi ba, bai zo ba. Iyaye kuma aka yi ta haƙuri, zai zo, zai zo. Ta ɗau shekaru, shekarun da yawa fa. Shi kuma can ya je ya yi aurensa a can. In an yi magana, ina zuwa fa, zan zo. Ashe wai ya yi wannan ne da niyyar ya azabtar da ita. Ya aure ta, ya riƙe ismar igiyar auren, ya hana wani aure ta. Sai ya ce mata ba gashi yanzu kin zama matata wani aure ki. Sai ce kuma bata isa ba ma ya zo mata, kuma aure nasa ne. Ya ce kuma in kin isa ki je ki wani auren a gani. Ta ɗebi shekaru, abu ya gagara. Ta turo mana fatawa, ita ta ce gaskiya ba za ta iya haƙura ba. Shekarun da yawa, har ta fara tsufa. Wallahi malam, ta ce wannan wani irin aure ne? Iyaye kuma ai haƙuri, ai haƙuri. Kun san iyaye, wannan maganan ai haƙuri, ai haƙurin nan yana da iyaka. Ba komai ne ake haƙuri haƙuri ba. Ta yi mana tambaya, muka ce ki je ki samu duk alƙalin da kike da shi a inda kike, ki ce ga abin da ya faru. In Allah ya sa da inda alƙalin shari'a ne, zai kashe wannan auren ya baki damar aure. Haka kashe auren, haka ba ta takarda ta je ce aure. Tana yin aure sai ya bugo ya ce kin yi aure kan aure. Kuma yana threatening, yana tsoratar da mijin da ya aure ta cewa zai ga tashin hankali ya auren masa mata. To shine aka bugo mu ana fatawa. Na ce idan barin wuta yake a bakinsa, wuta ya zo ya yi. Na ce shi mijin na biyu ya zo ya shirya ko yaƙi su buga yaƙi da shi. Matarsa ta halal ne, azzalimi macuci. Bai da ranar dawowa, bai fa taɓa ma haɗuwa da ita ba. Shi ne wai sai ya ce to ai ma ta je ta yi aure ma bata, idan ana yin auren wata 2 ne, ana sake auren wata 2 kai ta yi aurenta. To wai sai ce ai ko idda ma bata yi ba. To wace idda za ta yi ita da bata taɓa haɗuwa da namijin ba? Ai Qur'ani ya ce idan ba a haɗu ba babu wani idda. A ranar ma za ta yi ɗaura aurenta. To ai babu wata alaƙa. To irin wannan zaluncin malam da shi da makamancinsa yana faruwa, wallahi malam suna nan barkace. Mutum kuɗin sai ya zo aura masa yarinya budurwa, fuf, ya tafi Ingila aiki, Ya tafi Canada aiki, ya tafi America aiki, ya tafi kaza makaranta, wani digiri ya tafi, yana yin auren fari wata 3 ya tafi digiri. Yaushe za ka dawo ba kuɗin tikiti duk shekara? Sai ya shekara 4 a ajiye yarinya budurwa shekara 4 tana zaune, wanda gejin mace a shari'a da za ta zauna tana jiran mijinta bai zo ba shine wata 4, ba shekara 4 ba. Amma a ajiye 'ya'yan mutane a ce ai mijin yana karatu, sai kun samu dama ku ta zagin mata ku ce ba su da haƙuri. Wallahi tallahi akwai matar da ta bugo mun wace yau shekara ta 20 tsakaninta da miji. Na ce yana ina? Ta ce wallahi yana ƙasa kaza, yana bugo waya muna gaisa, zai zo zai zo, yau shekara 20 duk kullum alƙawari yake sawa, shekara 20. Ta ce malam ni abin ma ya ishe ni, na gaji, 'ya'yanmu har mun aurar da su har ta ce abin ya gagara. Ta ce malam wannan auren akwai shi kuwa? Nake ki je alƙali ya kashe auren nan. Kuma kullum aka yi magana zai zo. A can kuma ya yi aure ya tara family. Haka suke wannan rashin imanin. Wani nan fa zai zo ya auri mace ya ajiye ta a Kano, kudu sai ya tafi Kamaru ya je zauna. Wallahi shi shekara 5 bai zo ba. Na rantse da Allah duk uban da ya bari aka yi masa wannan wulakancin ya cuci yarsa, kuma ba addini kai ba, ba shari'a kai ba. Shekara 5. Wata ta bugo waya ta ce yau mijinta tsakaninta da shi yana Ingila shekararsa 7. Ta ce malam kuɗi yake samu hede ta turowa ana sai mai gidaje. Daidai da rana ɗaya mata biza ya kai ta ta je ta wata ɗaya bai taɓa yi ba, kuma ya zo ma bai zo ba. Ta ce kuɗin abinci dai yana turowa. Shekara 7 baiwar Allah tana zaune. Ta ce tun farkon aurensu duka ko shekara ɗaya ba su yi ba da aure. Ana nan wai iyaye suna cewa wai sai dai ta yi haƙuri. Wannan ba daidai ba ne. To ku gyara wannan abun, kuskure ne, ɓarna ce. Duk wanda ya san zai tafi makaranta kuma zai je ya daɗe, ya haƙura da auren sai ya dawo daga makarantar. Yanzu jiya ɗin nan aka yi min fatawa, jiya jiya ewar haka bayan isha'i. Shi kuma wannan shi ma auren ya yi, da ya yi auren wai sai ya tafi wata ƙasa, sai ya batta a hannun ƙanin babansa. Kaga ai ubanta ne, shi yake cefane yana turo mai kuɗi yana komai da sauransu. Kurin ƙanin baban nan nasa kawai ya mai da ita matarsa. Jiya wallahi malam. Matar ce ta rubuto kuma ta ce ciki ya girma him, gashi ya bugo waya ba a gaya mai ba kuma zai taho, wai yanzu ya za a yi da wannan cikin? Na ce sai ku zo, in ya zo ya ɗauko wuka, shi ma ƙanin baban ya ɗauko wuka a ga yadda za a raba ɗan gida biyu. Shi mutumin banza, ya ƙanin baban naki ma mutumin banza. Wallahi ba a gaya masa ba. Ta ce ƙanin babansa ne mata ciki, kuma ciki ya yi girman da ba za a abin nan ba, ina jin yana sauka a garin ma za ta haihu. Kuma ya tafi ya bata ba ciki ba komai, kuma ba a gaya masa. Kuma wai ƙanin baba ga kuɗin cefane da yake bashi, ga ta'adi da yake masa yi, ƙanin uba. To suna nan barkace maciya amana da barna irin wannan mutane marasa tsoron Allah mazinata. Wani ma matar ɗansa ma yayi wa ciki, matar ɗansa a wani ƙauye a nan garin, a wani ƙauye a nan garin, shi ma nan fatawa aka kama nan gurin. Wai ya za a yi da wannan uban? Shi ba abin a ruba shi da duka ba. Shi kuma yaron cirani ya tafi ya bar matar. Hankalinsa a kwance ya tafi cirani ya bar matarsa a gidan ubansa. Kurin uban sai ya ƙara yawan mata. Kai wani abu sai garin nan malam. Yaya aka yi, ya aka yi, yaro ya dawo ya tarar da abin da bai bari ba. Ya je ya samu uban, ya ce yanzu baba abin da za ka yi min kenan. Ya nuna shi, ce baba abin da za ka yi min kenan ma ka ci amana ta. Ya ce daga yau ka daina gani na har abada. Wallahi yaron ya falla ya tafi, har yau duniya ba a san inda yake ba. Kashe kansa yayi, wani guri ya tafi, kuma bai ce ya sake matar ba, bai ce kaza ba. To shine mu kuma ake mana fata, wai yanzu ya za a yi da auren nan? Ya yi zuciya kawai ya kalli uban ya ce abin da za ka min kenan, ya ce ka ci amana ta. Tun da ya fita ba a san inda yake ba, ba waya ba labari. Yarinya kuma tana zaune ga ciki. Ku gyara. Inda hali a daina tafiya a bar yarinya mata aure ba miji. Inda hali.
In ko ba haka ba, ku batta a gidan ubanta, ya rinka turo abincin tana gidan ubanta. Kai, shi ma akwai cutarwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.